Ainihin biyo bayan zanga-zanga wanda yanzu a cikin 'yan kwanakin nan da aka yi, mun ga irin yadda aka tarwatsa wurare na amfani wanda ma matasan su ne ya fi wato cancanta a ce za su amfana da wurin wajen koyar da ainihin sana'o'i da kwamfuta da makamantansu. An zub da jinin al'umma a 'yan waɗannan kwanaki da aka yi, duk da cewa ba a ba da goyon baya ba. An yi kira, malamai sun yi kira, sarakuna sun yi kira, shugabanni sun yi kira, jami'an tsaro sun yi kira. Wannan al'amari na ainihin abin nan batun zanga-zanga, dole ne dukanmu 'yan ƙasa, musamman Arewa, iyaye maza da mata da maluma da sarakuna, dole mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tabbatar da cewa mun magance ci gaba da zanga-zangar nan. Wannan kuwa yana da buƙatar a yi bincike. Duk wani uban kirki ba zai bar ɗan shi da ya je ya sato kayan al'umma a ofis da menene ya kawo gidan ba, shi ma wannan uban ɓarawo ne. Haka duk wani malamin kirki ba zai yarda ɗan shi ya je ya shiga zanga-zanga ya sato kaya ya kawo kuma ya sa mishi ido ba. Kuma jami'an tsaro ya zama wajibi su yi bincike a kan wannan, a kamo waɗanda suka yi waɗannan abubuwa. Don me? Saboda barin abin ba tare da an kamo an yi hukunci ba zai ba da dama a ci gaba da irin wannan al'amari. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan zanga-zanga ta zama darasi ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancin shi Alhaji Ahmad Bola Tinubu su sake yin nazari irin yadda suke jagorancin al'umma, su sake nazarin hanyoyin da suke bi ana yaudarar su cewa lallai taimako da suke badawa na kuɗaɗe da bashi da ainihin kayan abinci yana isa gurin talakawan nan. Su yi bincike, ba gaskiya ba ne, akwai waɗanda suke sama da faɗi a kai. Da yawa jihohin da ba a san ma cewa gwamnatin tarayya ta ba da irin abin da ita gwamnatin ta fito na biliyoyin kuɗi da kuma ainihin kayan abinci ana cewa an kai ba. Na kira da 'yan uwana waɗanda aka azawa amanar jagoranci na siyasa, gwamnoni da sauransu, su ji tsoron Allah. Ba wai in an kawo na gwamnati su su ɗiba ba ko su ɓoye su ce za su yi kamfen. Su ji tsoron Allah su ma. Waɗannan ayyukan titi da gine-gine da menene, idan ba mutanen, mutanen sun mutu, yunwa ta kashe su, me amfanin gine-gine, me amfanin hanya da sauransu? A irin wannan yanayi da aka shiga, duk ko daga ina ya kamata a ɗebo kuɗi a magance wannan bala'in tukuna, domin al'ummar su ne ainihin abin gwamnati. Saboda haka a kan wannan ina kira da babban murya duk waɗanda gwamnatin tarayya ta ba su kuɗi a wannan ainihin yankin namu, cewa a isar da shi ga talakawa don sassauta irin yanayin da ake ciki na bala'in yunwa da fatara da makamantansu. Wallahi tallahi su ji tsoron Allah su isar da wannan sako ga waɗanda abin ya shafa, ba su raba a tsakaninsu ba ko su ɓoye su ce za su yi kamfen. Wallahi Allah zai kama su akan wannan amana. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi sai Allah ya tsaye da duk wanda yake da hannu akan wannan a gaban shi ya amsa tambayoyi. Banda wannan, ina ainihin abin nan kira har yanzu ga 'yan jaridu da kuma 'yan social media, don Allah, don girman Allah, su bi hanyoyin da za su bi domin kashe wannan zanga-zanga. Domin da gwamnati da talakawa ba wanda yake da tasirin kashe wannan zanga-zanga da hikimar kashewa kamar 'yan jaridu da 'yan social media. Ku ji tsoron Allah, ku ainihin kashe wannan wuta ta irin hikimar da ainihin dabarar da Allah Maɗaukaki ya ba ku. Kuma wannan aikin amana ne, sai Allah ya tambaye ku.
To malam, shi shugaban ƙasa wani kira za ka mai na hanyoyin da ya kamata a bullo da su domin sauƙaƙa Wannan matsalar rayuwa.
Na farko, kamar yadda na ce ga gwamnoni, shugaban ƙasa da majalisar shi ya kamata su zauna su duba wannan al'amari. Irin gudunmawa da suke cewa sun ba da da biliyoyin kuɗin nan da makamantansu, su yi bincike me ake da su, an isar da su ga talakawa. Ɗaya kenan. Ba da kuɗi da ba da abinci bai isa ba, a koyar da yara maza da mata ainihin sana'o'i, aikace-aikace na sana'a irin na zamani da ma irin na da, yadda ainihin kowa zai samu aikin yi. Wannan shine abin da ya fi ainihin muhimmanci. Shugaban ƙasa, kamar da hankali a kai. Akwai hukumomi waɗanda suke kula da yaya za a yi empowerment ɗin abin nan matasa da makamantansu, wanda da dama zaune suke ba su da aikin yi. Don girman Allah, shugaban ƙasa, a kirawo su, a zauna a tattauna, a gano hikimomi da dabaru yadda za a bi, in Allah ya so yadda, waɗannan ainihin abin nan matasa da ake yaudara, ake ainihin cutar iyaye, ana ɓadda su, ana cewa su yi zanga-zanga, su yi kaza kaza kaza, har ta kai ga ana ɗauko tutocin wasu ƙasa ana ɗagawa, wanda kowace irin gwamnati yin wannan babban laifi ne, ba ɗan ƙanƙanin laifi ba. To dole ainihin dukkanmu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa lallai da ita gwamnatin da ma duk wanda yake da hannu ya ainihin ba da gudunmawar shi wajen magance wannan al'amari, musamman da 'yan jaridu.
Allah shi gafarta, wasu na ba da shawarwari cewa tun da protest ya zo da matsaloli, ana kashe mutane da sauransu, ana sace-sace, wasu na ba da shawarwari.
Wannan abin nan tambaya, wannan tambayar da ka yi, cikin taron da muka yi na duka bai wuce kwana 5 ba, mun zartar da cewa dukkan masallatai na Izalatul Bid'a Wa Iqamatus Sunna a ci gaba da kunuti. Yin addu'o'in kunuti suna da tasiri sosai wajen magance musibu iri daban-daban, da waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba. Saboda haka gwamnati yanzu mun ba da wannan umarni, kuma muna kira ga su gwamnatoci su fito. Wato abin mamaki, kamar wai jin kunya ma suke yi cewa a fito a yi addu'a. Gwamnatin tarayya da ainihin abin nan sauran gwamnati su fito su yi arranging yadda za a yi addu'o'i a ko'ina a cikin ƙasa, masallatai ne da makarantu, musamman makarantun Alkur'ani da makamantansu. Ba sai an tattara mutane an ɗauki hoto ana yayatawa an yi addu'a wuri kaza. A'a, su waɗanda za a sa su yi addu'a da su da almajiransu sun san yaya za su yi addu'a kuma saboda wa za su yi addu'a. Waɗanda suke ake ganin sai an ɗan ba su wani abu, a ba su. A fito a ci gaba da addu'a. Kuma kamar yadda muka kira ga sauran ƙungiyoyi, don girman zatin Allah su ainihin yi amfani da almajiransu da ɗalibansu, mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tallahi, komawa ga Allah kaɗai shine maganin waɗannan musibu.